الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتدافي بنظرة تأتي لنا بالزفر. نعم.
حرف الزاي.
نعم.
ذكرنا بسر قبلنا ليس يحفظ، فبار رسول الله بسر يلفظ. وقد علم الأقوام عني خديم المتيم شوقه داود يحفظ. شقوت به بالهاشمي وإنما آل سفيا من سواه يقرز. فليس كريم يرتجى غير أحمد، وليس مليا ما سواه فيلفظ. وماذا على برهام تاب به كريم جميل الخلق ما قد يغلظ. فليس علي اللوم في ذكر وصفه، وإن كنت لا أغني فتي لأقرز. وذكري له إكسير كل سعادتي، عليه صلاة غير الدار توفز. عليه صلاة الله ثم سلامه بعاتك في الحب والمدى حافظ. عليه صلاة الله ثم سلامه لأبقى قديما بثناء تلفظ. عليه مع الأهل الكرام وصحبه صلاة وتسليم مدى الدار توفز. زفرنا بسر.
Harafin zadi.
Na'am.
Shehu ya ce,
زفرنا.
Hakika Musa ya rabauta
بسر.
Da wani sirri babba na Allah.
ليس يخفز قبلنا.
Wannan sirrin bai zama ana kiyaye shi ba tun gabaninmu.
فبحر رسول الله.
Gashi kuma kogin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana ta lafazi.
يلفظ. Bisirri.
Da sirri muna ta cafa.
وقد علم الأقوام.
Hakika manyan bayan Allah sufaye sun yi sani.
أني خديمه.
Ni hadimin manzon Allah ne.
متيم شوقا.
Kuma abun baigantarwa, abun wahalartarwa, wato ainihin shauƙan da shauƙi na manzon Allah.
ود ود خل يحفظ.
Shi wannan hadimin wanda yake mai wannan shauƙin shine ni in ya hafazu, yana mai kiyayewa Soyayyen manzo Allah.
وده. الدهر.
Matuƙar zamani.
شغفت بحب الهاشمي.
Shehu ya ce ni an lulluɓe ni da soyayyen nan ta ba Hashimin dangi Annabi Muhammadu.
وإنما أخال سفيها.
A taƙaice dai ni ina zaton wawa a cikin mutane
من يقرز سواه.
Wanda yake yaban wani manzo Allah shine wawa. Sai dai wanda zai yi yaban da zai sadu da manzon Allah na cikin halara. Na'am.
فليس كريم.
Babu wani mai girma da karamci Da ake ƙaunar samun karancinsa da baiwa wani Annabi Ahmadu.
يرتجى غير أحمد. وليس مليحا.
Babu wani kyakkyawa mai kyawun fuska.
ما سواه.
Wani manzon Allah.
فيلفظ.
Ballantana ya lafazi a gane.
وماذا على برهام.
Wai me ke ga Barhama ne? Babu komai kan Barhama.
قام بحبه.
Da ya cika da soyayyen manzo Allah.
كريم.
Shi manzo mai girma ne.
جميل الخلق.
Mai kyakkyawar tada ne. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
ما كد يغلظ.
Ma yugulizu bai taɓa kaurarawa ga ɗaya tak a halitta ba, ƙaɗu da ɗai. Fushi ce ba bai taɓa ba, ko ga mata ko ɗa ko aboki ko bawa ko dabba, annabi bai taɓa fushi ba, bai taɓa kaurarawa ba, bai taɓa ba. Tunda tarbiyyar da Allah ya masa dai akan ta yake. Allah ya gaya masa laukun tafazzan galizal kalbi laftaru min haulik. Kowa yana nan gaban manzon Allah, masu imani da marasa imani, in sun yi rashin imanin ma sun yi cuta suka zo da kansu. Masu cutar ma'aiki daga cikin munafukai sukan yi barna su yi su yi su ga kamar bai san suna yi ba ma, har su zo su fahimtar da shi mun yi kaza mun kaza ka yafe mana, ce bai ma san sanya ba, shi alheri kawai yake ganewa. In ma ka duba fasaha da basira Ta manzo duk wautan mai wauta annabi zai gwada bai ma san an yi ba saboda juriya. Bai taɓa yin duka ga dabba ba, ko jaki ko raƙumi ko doki, duk manzo Allah yana da su yana hawa, amma ba a taɓa ganin annabi ya riƙe tsamagiya ya daki doki ba, bai taɓa yi ba, ko bai taɓa ko tsawa bai taɓa yi wa hadimi ba tun da yake na mace ce hadimar ko na namiji. Matansa haka, ba wacce za ta ce yau ga annabi ya taɓa mata tsawa ko a ce kai kaza, a'a, bai ma iya ba. Abin da ya faru da Sayyida Aisha ake ruwaya take tabbatarwa annabi ya mata wannan kan maganar ƙawar Sayyida Khadija a Madina. Ƙawar Sayyida Khadija takan zo wajen manzon Allah ta gaishe shi, annabi ya haɗa mata goma ta arziki, manzon Allah yana girmama ta. In ta tafi annabi ta tunani ya ce Allah ya ƙara wa Khadija rahama. Da ya ganta annabi sai ya ji yanayi sai ya canja. Ita kuma sai da Aisha ka san kishi na mata, sai take cewa ya Rasulullahi, wannan matar dai kullum dai ta zo kai dai ita ita dai. Sai annabi ya ce kashe da ki, Khadija ce, saboda husnul ahadi, kyakkyawan alkawari ne irin na manzon Allah. Ya ce Khadija wannan ma duk ya san Khadija annabi na girmama shi, balle kawarta. Tun nan sai da Aisha sai ta shiru, idan ta zo sai ita ma a ita hidima da ita, wasu abubuwa ma ta tanada ta kawo ta, ya Rasulullah a bata. Zaman lafiya kenan, ba irin yanzu ba. Allah ya ƙara annabi da na'am.
فليس علي اللوم
Shehu ya ce babu zargi a kaina cikin ambaton sifar manzo Allah.
في ذكر وصفه وإن كنت لا أغني فتيلا.
Ko da dai na kasance duk abin da zan faɗa na sifa na manzon Allah la uguni fatilan, babu ina wadatar da ɗan ɗigon bayan dabino na ‘yan fatan nan da take kan ɗigon nan, ɗan ɓawon nan mara nauyi. Ya ce to ba za ta iya wadatar da shi ba. In faɗa abun me zan faɗa? Duk abin da zan faɗa ko ɓawon bayan ƙwallon dabino ba zai kai ba na annabi. Na ballantana na yabo da shi.
أكرز. فذكري له
Amma ambato na ga manzon Allah ina ta ambatansa sinadari ne na dukkanin arziki.
إكسير كل سعادة. عليه صلاة.
An san sinadari ko? Ina jin wasu za su san wani abin da ake haɗawa a ƙarfe, a maƙera ne sinadari wannan. Idan ƙarfe ya gasu, duk yadda za a yi ƙarfe dai ba zai sarrafu ba sai an ɗan barbaɗa wannan sinadarin. Shi ne za a dinga lankwasa ƙarfe a yi. To shi ambatan annabi shi ne sinadarin arziki. Arziki ba zai yiwu ba, arziki ba zai samu ba sai da ambatan manzon Allah. Sinadarin dukkanin arziki.
عليه صلاة.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
آخر الدهر.
Har zuwa ƙarshen zamani.
Tuhfazu.
Tufazu ana mai kiyaye shi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها أرتقي في الحب.
Da salatin nan ne nake ɗaukaka cikin soyayyen manzo Allah.
والمدح أحفظ.
Ahfazu ina mai kiyaye almadaha yabo nasa matuƙar zamani.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لأبقى خديما.
Ina mai wanzuwa halin kasancewa ta hadimi ga manzo Allah.
أتلفظ.
Ina mai lafazi.
بالثناء.
Da yabo ko da bege na manzo Allah.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Allah.
عليه مع الآل.
Ga manzon Allah tare da alayensa.
والصحب الكرام.
Da sahabbai masu girma.
مدى الدهر.
Mutuƙar zamani.
Tuhfazu.
Ana kiyaye ta.
حرف العين.
Harafin.
أبرق بدانا والمرابي يلمع فابن امرأ إذ يلمع البرق يدمع. لمعت بوان ويك هز صبابة ورقراق دم ساعة الخير تهجو. تذكر أيام السبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خلقي يرقى. ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بعاد فالمرافق أجمعون. ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكره للقلب مرأى ومرتع. ديار لآل الخلق خلقا ويلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع. وأكرمهم نفسا وفكرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشى. فقد كان خير الخلق فهما مفهما وذو هيبة والمشي فيه تقلم. وأزار لون أجاز العين تزدري بعين ما عند الخميلة ترتع. وأنزل عين وهدب الشكل واسع جبين رسول الله والخلق أوسع. أزج وأقنى وجهنا مدور ولحيته كف وصدر موسع. ومنكبه آزم به وإزام دهام غرب الكنديد المرفع. كذا عبد عبل وعبل زراعه مراها براهات والأنوار تلمع. وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. وأشنب صدر إن تبسم ينجلي كعب جمام حولك البرق يلمع. وهامته عظمى لسان ترجل وحافظ طرف ساكت فهو يخشى. وآذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع. وينظر لازا وهو للعود غالبا يسوق ثيابا والملائكة تتبعه. وزيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأسار يبدو ويلمع. وقلل علم كنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يأز مجمع. وأهل خلق الله أعدل خلقه من الناس أصحابا من الناس أجزاء. ويخدم للعالين يخصب ناله ويقطع لامه وللصوب يرقع. أشد حياء وياتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولو على ولو فيه يسير. ولم يتورع عن حلال ولو على ولم تلفيه في غالب الوقت يشبع. ويركب آيانا جوادا ومرة حمارا وإن الرجل يتقلع. كذلك في الملبوس وطيب فيه إن يجالس أقواما والأصوات ترفع. وينزع آيانا يولف مرة وما هاب ملكا قد فالشان أرفع. وما عقر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. وأكرمه المولى جل كرامة وحصص يوما للخلائق ينفع. عليه صلاة الله ما زال شارق وجنة همامات على الجزء ترجع. وما رد ديم الدار عن ساعة الذي يزارف أمدا ويجو ويرجع. وآل وأصحاب مذا قول شيك برق ودارا والمرابي يلمع.
Alhamdulillah.
حرف العين.
Harafin aini, kun san mun sha faɗin sirrorin wannan harafin, to kowa ya riƙe. Babban dai ba a karantawa kamar yadda aka karanta nan, sai ma'aikin Allah yana wajen. Sai kawai mai karanta jawhara ne inda ya zo ta bakwan nan sai ma'aiki, to shi harful aini matuƙar za a karanta shi, to manzon Allah yana hadarta kuma da yana halarci tare da mu. Saboda haka lalle yana da muhimmanci sosai. Kuma shi harful aini shine zuciyar diwani. Kamar in an ce ina ne zuciyar sirrin diwani, to wannan harafin ne. Kuma kamar yadda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane abu komai yana da zuciya. Ƙur'ani ma na da zuciya, to zuciyar Ƙur'ani suratu Yasin ko? Likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'ani suratu Yasin. To diwani ma na da zuciya, zuciyar diwani harful aini. Saboda haka ta goma shi ya tabbata gare mu wannan dare mai albarka, ga mu muna karanta shi, kuma ya ƙunshi abubuwa daban-daban na girmamawa da ɗaukakawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yabo, wa musamman kuma Ya ƙunshi ambaton sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ambaton halayensa, sifofi ma'anawiyai da kuma wato ainihin sifofi kuma hissiyai, zahiran hissan wa ma'anan an ambaci manzo Allah halayensa da kuma wato ainihin ɗabi'o'insa duka an ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum zai ji irin ambaton da aka yi wa ma'aikin Allah ya haɗa ruwayoyi daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rawaito na siffarsa, duka an ambata a ciki. Irin ruwayoyin da aka samu ta ɓangaren ƙananan sahabbai irin su Sayyiduna Hassan da Husaini, irin su Huzaifa, irin su ɗan Abbas, da irin kuma wato abin da ya samu daga su Umma Ma'bad, wannan baiwar Allah nan, don ruwayoyin da ta tabbatar da sifar manzon Allah a ɓangaren nan Shehu ya ambace ta. Sannan akwai wasu ruwayoyi da aka samu waɗannan da muka ambata a cikin wani littafi wanda aka tara su, wanda an ka duba ka gani wannan littafin da Shehu ya amfani ya faɗe shi. Sannan kuma za ka ga Shehu ya faɗi wasu sufofi da ma'aiki da kai mai bincike mai neman ruwaya sifar Annabi, to ka san wannan ba ta cikin wata ruwaya, tana daga cikin baiwar da Allah yi masa ta ganin manzon Allah. Ya faɗi har abin da ba a ruwaya ba, abin da shi Allah ya bashi ya gani, don Annabi faɗi ne da shi, sufofinsa yawa ne da su, kyansa kuma ya kai ya kawo daga kyan Annabi aka samu duk wani kyau. Idan da za a faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu duka nan kowa ya mafarki ya ga Annabi, to kowa sai ya samu wata sifar da wani bai samu ganin ta ba a cikin Annabi, haka yake. Saboda haka wasu abubuwan sai imani. Sannan ɗabi'o'i da za ka je na tausayawa, na girmama bayan Allah kowa da kowa duka, inda an saurari abin da Shehu ya faɗa za a ji. Kuma harful aini ba ƙaramin fa'ida ba ne sosai na tsari da kuma ƙara samun shiga cikin hadara Allah da ƙara samun son manzon Allah da narkar da zuciya cikin ɗa'atul lahi da ɗa'atul rasulihi. In dai bawa zai lazamci karantawa kuwa, insha Allah zai ga abin mamaki. Ba musamman ma a zamanin da muke ciki, zamanin haɗari, zamanin waiwai. In dai mutum zai karanta surar ɗawa harful ainin nan a kullum kafin ya fita daga gida, to insha Allah yadda ya fita lafiya, Allah sai ya dawo da shi lafiya. Kuma abin nema sai Allah ya ba shi sama da abin da yake nema. Akwai abubuwa da yawa da fa'idodi da yawa insha Allah. Allah ya ƙara mana imani. Na'am, Shehu ya ce,
A barkun ba da.
Barƙun shin yalla walƙiya ne ya bayyana.
Nahawal marabi'i.
Zuwa katarnan waɗannan garuka ina ganin wani haske, wai walƙiya ne a wajen nan na gano falau, na gano wani haske mai kwarjini.
Yalma'u.
Yake haskakawa, yake walƙatawa, kai ba walƙiya ba ce, hasken manzon Allah ne, Annabi ne ta jalli. Na'am.
Fahabni imra'an.
Ka kaddara ni in yas wani mutum ne.
Yalma'u albarqu.
Duk yayin da wannan walƙiya ta haskaka ta walƙata ta hasken manzon Allah, Sai ta kwararar da hawaye yana kuka saboda shauƙin wannan haske na manzon Allah.
yadma'u. Lamahta biwanin.
Masu lallahi ka sauka a guri da ake kiransa wahanuwaika. Na can wajen hijta sababatan, sai ka motsa min wato tsananin bege da bayyanarka a wajen wahanuwaika.
Wa raqraqa dam'in.
Ka kuma motsa min kwararar hawaye.
Sa'atal hayy tahja'u.
Lokacin kuma dangi suna ta bacci, ni ko ina ta kallon ka, muna wannan gurin ka bayyana na ganka, sai shauƙi sai kuka, lokacin kuma mutane da jama'a suna ta bacci.
Tuzakkiru ayyama siba.
Sai ya dinga tunatan mun da kwanuka na ƙuruciya.
Wa hiya qad madat.
Ita kuma alhali kwanukan ƙuruciya ta shuɗe, sai gani ina ta kuka ina shashsheka kamar ɗan yaro saboda na shiga wani hali da wani yanayi.
Na'am.
ولم يبقى إلا لوعة.
Babu abin da i saura a gare ni face sai raɗaɗi Da ƙwanƙona na zuciya saboda shauƙin manzo Allah.
وتوجع. سقى الله أرضا.
Ubangiji Allah shayar da ƙasa.
بالمدينة.
Shayar da ƙasar nan da rahama, ita kuma wannan ƙasa ita ce ta Madina.
إنها.
Hakika ita wannan ƙasa ita ce tasha wato ta zangwaye.
محط رحال. في حركية يرقو.
Nan ne keta nawa ake babbankewa, duk keta na ake ɗinkewa a Madina kenan. Tasha ce ta matafiya zango-zango, kowa yake sauka ya huta. Duk wanda bai gama shiri ba nan ake yi komai, can ne kat. Duk wani wanda yake da riga ya gaggiya nan ake bankewa, nan ne ake wanke mutum ya zama tas, nan ake ɗinke keta, nan ake gafarta zunubi, nan ake samun arziki, nan ake samun rahama da yardar Allah a Madina. In an je an gama. To shine ya ce ka duba abin da Allah yi wa Madina, amma dan shauƙi Allah yake roƙo ya daɗa shayar da Madina ruwan rahama. Allah ya ƙara Madina haske. Na'am.
ديار حبيب الله.
Idan baka san Madina ba, gidajen nan na masoyin Allah nan yake.
وهو أمينه.
Shi kuma annabi shine amintaccen Allah.
ديار بها.
Gidaddaji ne da ita ne.
Tulfal marafiqu.
Ake samun biyan bukatu.
أجمع.
Kwata-kwata kakaf dukkanin bukatu a can ake samu.
ديار لمن هام الفؤاد بحبه.
Saboda haka mutum ko bai je bai ta huluri har zuwan ya zo a tafi. Ka dinga ganin ka ga kanan zaune a gaban shugaba, ga kanan a Madina, iska na kofan ka buga ka jiyo iska, kaddara ta Madina ce. Nan ake komai. Na
ديار لمن هام الفؤاد بحبه.
na wannan da zukata suke gigi cewa da sauran soyayyarsa.
وتذكاره للقلب.
Ce tuntuntuna shi a cikin zuciya.
مرعا.
Shine abin kiwon.
ومرتع.
Makiyayar abin da za a ci na zuciya da wajen cin, to shine tunanin maza Allah.
ديار لأعلى الخلق.
Madina gidaddaji ne na mafi ɗaukakan halittar Allah duka.
خلقا.
Wajen ainihin ɗabi'a.
وخلقة.
Da halitta, ya fi da halittar Allah kyakkyawan hali, hulk halkan kuma halitta ya fi kowa.
ديار لمن في الخلق.
Gidaddaji ne na wannan da a cikin halitta Shine yake yin baiwa.
يؤدي. ويمنع.
Ya ba mu sallallahu alaihi wasallam. Yamna'u kuma shine yake yin hani. Allah ka hana mu, Allah ka hane mu hanin manzo Allah, ka haɗa mu da baiwarsa. Na'am.
وأكرمهم نفسا.
Shine mafi girman halittar Allah rai.
وسهرا.
Ransa ya fi na kowa, annabi Muhammadu. Shine mala Alfazazi yake cewa fadaina ka bil arwahi law kana yubtada. Annabi Muhammadu kenan. Da za a haɗa rayukan halittar Allah kakaf duka, na farko da na ƙarshe, abin da ya sa ma annabin ya tafi kenan. Da za a haɗa duk rayuka na halitta, ba na mutane kawai ba, na kowane jinsi, a ce ga rayukan nan a fanshiran annabi a bashi shi kaɗai ruhin a duniya, sun yi kaɗan, sun yi kaɗan, ba za su iya fansar ran annabi ba. Shi sa ya tafi. Fadaina ku bil arwahi olfa law kana yuftada, ba zai fansu ba, ya fi komai. Shine mafi girman halitta kaka ga nafsu rai. Na Shine mafi girman halittar Allah ga sarakuta, mu'amalar sarakuta da aka tattaba ta kaɗan a ƙaulu, to sarakuta sai manzon Allah.
وسهرا.
Shi sa duk auren da za a yi ba a yi koyi da sarakutar annabi ba, sai an sha wahala. Sarakuta dai da mutunta wanda ka ba ya, ko ka mutunta wanda ya baka ya, wannan harka sai annabi Muhammadu. Inda duka ga an zauna lafiya, an girmama juna, an samu 'ya'ya masu albarka, to an ɗan kwaikwayo nasa, dan ba za a iya irin nasa ba. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mu'amalarsa a sarakuta yana girmama wanda ya auri yarsa da yar da mijin, sai ya girmama su, kuma yana ta jin tausayin su, yana ta taimaka musu.
Sai su ma su yi fana'i da ‘yar da ɗan, sai su yi fana'i cikinsu don sun gamu da babban baba. Wannan abun haka annabi ko kwaɗa ne ko menene sai ya tana sai ya ba su, kuma annabi ya tashi ya tafi. Kaga shi don tsananin girma da daraja da Allah yi masa, tafiyarsa ba irin tamu ba ce. Amma kale da yake tashi da wannan ƙafafuwan masu daraja, ya bar gida, ya bar masallaci, ya yi gabas gidan Sayyidi Ali da Sayyida Fadima, ai yana nan, kana fita gashi nan, manzala ya je can. Shine idan ya tashi zai tafiya, ƙasa take hidima. Kuma musamman ma'aiki idan zai fita shi kaɗai, ko zai gewaya, ko zai je gidan Sayyida Fadima, yanzu yanzu nan za ka je yana can. Saboda ma'aiki idan ya tashi yanzu misali zai fita daga nan masallacin, a sa kafin ɗin nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to yana taka ta ɗayan za ka ga hudun sun kauce, sun naɗe, sun yi Haka ƙasa take naɗe masa.
No Muhammad.
Kuma shi ba ɗaga ƙafa ɗaya yake kuma a'a, gaba ɗaya yake cirawa. Amma haka yake tashi, ko mala'iku na rakiya. Haka yake tashi alaihi salatu wassalam ya tafi gidan Sayyida Fadima saboda girmamawa. Allah ya ƙara annabi da Kuma duk wanda ya jibinci wani daga cikin dangi, wani na auratayya, yana umarni a girmama shi.
Amin.
Idan ka ba da ya gurin wanda ka ba, to a girmama dangin da ubansa da ɗan uwansa, haka kai ma har ka dai sai annabi. To shine Shehu ya ce shi ya fi kowa iya sarakuta, shi ya fi kowa kyan mu'amala ta sarakuta. Kuma mun magana kan cewa ita sarakutar nan idan ta gyaru ita ce tushen komai, idan ta ɓaci shine tushen komai. Idan za ka ba da ‘yarka, ka kyautata wa mutane su ta ganin ‘yarka da girma. Kar a zo ana inda inda wajen aure, a yi ta rigima, a yi ta abubuwa. In Allah ya riga ya zarta za a yi, ka yi kalmomin rashin mutunci, ka yi tsiya, ka yi faɗa, ka yi kaza kaza, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya shirya baya fasawa. Yarka ta je ta zauna a gidan nan, in ta samu karimai su yi kamar sun mance, amma in ta samu ba karimai ba irin ka, sai ai taimata gori. To saboda haka sarakuta ake so ta yi kyau, a girmama. Kai kuma idan aka baka ya, ka tabbatar uba ne wanda ya baka. Duk wanda ya janabinci janabinsa ka girmama, ka zamanto ka yi koyi da annabi alaihi salatu wassalam. Idan kuma ka kai yarka wani gida, ka dinga zuwa ka gaishe su, annabi na zuwa. In girma ne da kai ko isa ko jin wani abu ko baka kai dai annabi ba, amma zuwa yake. Hatta aure annabi in ya kulla na hadamai da wasu, yakan bi su har gida ya gaishe su, ya kai musu abin hidima, ya ba su hadiya. Amma mu musulmi ba haka ba. Kin ka kai yarka ka yar da ita kamar ka jefa ice a gona. Wani ma za ka ji ya ce shi bai taɓa zuwa ba. To ka kai annabi kunya ne? Kai wane mutum? To a dinga girmamawa. Yan uwa ne da ita, yayye ne da ƙanniyan, baka samu zuwa ba, maza ka aika ka ce aje abin nan ɗin a gaishe ta, aje a ga labarin ya suke ciki. Shi ma mijin idan ya kai mai kulawa ne, zai ƙara mutunta yar, don ba zai so ya zo ka zo ka same ta a hali mara kyau ba, ko ba zai so ka zo ka hira da ita, ka gaisa da ita, ce ko jiya ma sai da ya zazzage ni, kaga ba daɗi. Amma ya san za ka zo, shi ma zai tsaya ya gaisa da kai, yan uwa duk a gaisa, a girmama waɗanda suke a gidan, duk aikin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maƙotansa sai da Fadima gabas da yamma ko ina baiwar annabi tana baibaye saboda zuwan annabi gidan yasa Sayyida Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yarda da aminci. To saboda haka ƴan uwa, da wannan ya kamata mu dinga koyi. Kar mutum ya saka ci ya je yau kansa sakiyar da ba ruwa. Jikokin da za a sabo naka na can su kansu ko labari ya riske su ko su gani cewa suna da kaka mai mutunci, mai girmamawa, mai koyi da annabi. Amma ba kyau yadda muke yi, mutum ya aurar da yarsa ya ƙi ya je ya ganta, ya ƙi ya je gidanta, wata har ta haihu, har ta kuma haihuwa, wani ma ya ce ai bai taɓa, ko ba fulatani ne kai, ai baka kyauta ba.
Shi ba Fulatani ne wai yake cewa kunya, amma ko ba Fulatani da za a ɗauke ɗansa ayran nan bai yi kunya ba ko? Wai ba Fulatani ne ya yi aure wajen shekara nawa bai haihu ba. An yi magani, an yi magani ba ciki. Sai bayan wajen shekara 10 sai aka samu ciki, aka samu yaro. Bafulatanin nan yana son ɗan, ka san ko wasa baya yi da shi sai ba kowa ya ɗan ɗauke shi. Fulani mutanen da masu kirki da kunya. To shine rannan sai yaro ya isa yaye, sai aka shirya ita inna babar yaron kakarsa, aka shirya aka to aka ce za a zo a ɗau yaro, kasan sai an tafi da shi gidansu. To bafulatanin nan dai abin yana damunsa. Da daddare ya zauna magariba bai shiga gida ba, saboda gobe da asuba za a zo ran juma'a za a ɗauke shi. Aka ce lafiya ka shiga? Ka kwarabu da ne, wallahi jikina dai da lafiya, amma cikin jikin ne ba lafiya. Aka yi aka yi ne ya kasa faɗa saboda kunya, bai bacci ba a daren nan. Ita kuma inna ana a salatu ta zo ɗaukan ɗan, an haɗa kaya an komai, za ta karɓi ɗan sai ya leƙo, sai ya ce ina ka yi haƙuri, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za ka tafi mun da abin dariya na ba. Saboda kaga dole an fasa. Eh, dan tafi da shi kuma da wa zai dan ɗauka yayi dariya da daddare? To girmamawa ce. Mu girmama kanmu. Wannan ya girmama sarakuta wanda aka haɗa aka jone jonewa ta auratayya ta haɗa ka da mutane ba ka yi mutunci ba, to kanka kai wa rashin mutunci. Saboda muhimmancin sarakuta, za ku ga sarakuta ce take da wani abu da babu wani jinsin nau'in alaƙa da take da shi. Idan ka auro mace ba ka da jini da ita ta uwa ko ta uba, kana mutuwa a raba gado ta gaje ka, tana mutuwa kai ma ka gaje ta. In ban da sarakuta me yake kawo wannan? Ashe kaga abun babba ne. Allah ya ƙara annabi daraja. To shi ne ya fi dukkanin halittar Allah iya sarakuta, don haka ya kamata mu dinga koyi da shi.
آمين. ونسبة.
Kuma wajen nasaba shi ne ya fi kowa girman nasaba. Duk wata nasaba guntuwa ce sai ta manzon Allah. Shi sa ya zama wajibinmu mu girmama duk wanda suka dangantu da nasaba da manzon Allah, su ne shurafa'u. Da duk wanda ka gani kila wa ƙala ne, sai wanda nasaba ta haɗe da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ya fi kowa girman nasaba, shi ya fi kowa tsarkin nasaba. Shi ne a nasabarsa tun daga Adamu har zuwa kansa babu tur babu asha. Wani hali na rashin kirki babu, wani saɓon Allah baki ɗaya duka babu. Annabi Muhammadu kenan, nasabarsa kenan. Shi kakaf ɗinsa alkhairi ne. Shi ne mai waƙa yake cewa walam taqa fi nasbihi safahun fa min ladun adama la junahu. Wani zub da ruwa na banza ko wani mugun hali ko wani munafunci ko wani ɓarawo ko wani mai gulma a nasabar annabi tun daga Adamu har zuwa fitowar annabi babu. Duk masu gaskiya ne, duk amintattu ne, gaba ɗayansu masu kirki ne. Ko masu yi da mutum a cikin wannan nasabar babu, saboda girman nasabar ma'aiki. To da kuma Allah yake jona masa yake har zuwa bayyanarsa, to shi kuma daga gare shi abin duk da ya fito na shurafa'u su kuma tsarkakakku ne ila yawmul qiyamati. Sharifi da ɗan sharifi da ɗan sharifi, ɗan sharifi ya ɗan sharifi har zuwa ranar alkiyama, su tsarkakakku ne su ma babu aibu tare da su. E, ba su ba aibu, saboda wannan abun a fili yake, a fili yake. Shi sa kuka ce da yawa wasu darajoji da farololi na sharifai sai dai a yi shiru, sai dai a yi gum. Sirrin babba ne, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya maganan nan cewa innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Kaga an gama da dattijan can sama sai masu fita Ahlul Baiti. Allah ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum Tadahiran ya zo da takidi na masdari, to duk wanda ya fito ta wannan jinin ba shi ba kuskure, sai dai kawai a yi shiru. Shi sa za ka ji wasu na magana an ce sai la faɗi ma ma'asuma ce, wasu su ce su ba su yarda ba. To kai asuwa.
Shau.
Eh, yanzu dan Allah dan annabi, in kana ƙaunar annabi, ba yadda ya haifa ba, ko jakin gidan annabi aka ce masumi ne, ina ruwanka? Me ya kamata ka yi? Ba laifi. In muka binkita karatu aka fara jawo hadisi, ba sai da Fadima ba, ƴaƴan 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 da suka fito daga jikin jininta daga nan har zuwa lahira, ba wanda ya isa ya shafa musu datti. Ba su ba datti, don Allah ya riga ya wanke su, ko bai kaddara musu ba, ya tabbatar da tsame su daga nan. Ko ka so ko ka ki, ko ka gane ko baka gane ba, karatun ko ka karanta ko duk haka Allah yake, ba abin da zai hana. Wa zai wa 'ya'yan gidan annabi hawan kawara? Allah ya girmama su, ya tsarkake su. Lokacin fa hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da wannan sai da Ummu Salama ta ce ina daga rumfa ina sallah, ina sallah nafila take a Madina, ta ce sai da Fadima ta shigo da faifai da kuma kwano a ƙasa irin na da na akushi, ta lulluɓo kankana, ta yanko ta mai kyau, ta kawo manzon Allah. Sai ta shiga ta bashi, sai ya duba ya ce, a je ki kirawo mijinki da 'ya'yanki, ki ce su zo, ku zo mu ci tare. Sai da Ummu Salama ta ce tana rumfa tana sallah. Sai nan da nan sai ga Sayyidi Ali da Sayyida Fadima sun dawo, ga Hassan da Husaini suka shigo. Ma'aiki kuma yana kishingiɗe, wannan babban bargon sahabarami ɗin yana kan gefe, gefen kuma yana tare a nan, ya ɗora gwiwa hannunsa a kai. Sai matso da abin ya ce to ku zo mu ci. Suna ci, suna ci, annabi yana kallon su yana jin daɗi. Sai wannan bargon rabin da yake nan sai ya jawo shi, sai ya lulluɓe su duka hudun. Shine sai ya fara addu'a. Sai ya tana ji daga gefe, sai ya ce ya Allah, waɗannan su ne mutanen gidana, ni kuma ni ne annabinka. Waɗannan su ne nan ɗina, nan makwarkwaɗa hamati, in ji annabi. Ka tsare su daga sharrin duniya, ka tsare su daga kaza. Sai ko ina na ɗakin ya dinga amin amin amin, ƙofa, rufi, sama, ƙasa, amin amin. Sai da ta ji abin wannan falala, gara ta bar nafilan nan ta leƙa ciki. Sai da sai ta tashi ta shiga, ta ɗaga kai za ta shiga bargo, ma'aiki ya dafa ta ya ce dakata. Ta ce ya Rasulullahi, ni ba 'yar gidanka ba ce. Ya ce ke 'yar gidana ce, amma ba irin wannan ba. Ke dai na yi miki ramana, innaki ila khairin, innaki ila alheri, za ki kare alheri, za ki ra za ki gama lafiya. Amma 'yan gidana waɗannan ba irin su, ke zauna gefe. To ana cikin wannan halin sai Jibril ya zo da aya, wahayi ya sauka: innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadahiran. Tadahiran ɗin nan da Allah ta yi wa yudahhirakum aka tsaya, to sai a ce ko in rabbaka da imani zaka ce ba dawwamamman tsarki ba ne. To amma tunda aka ce tadahiran, duk wanda ya fito daga cikin bargon nan, wallahi tsakaninka da kai ka girmama shi kawai, matsayinsa da faralarsa ko kakka nemi binkita sai Allah. Ya'yan sayyidi Hassan da sayyidi wa'annan ahlu aba'in da shehu yake cewa ko ahlun bargo, to wa'annan bayan Allah su ne. Allah ya ƙara musu yarda.
Amin.
Allah ya ƙara mana san su.
Amin.
Na'am.
Wa ilman.
Da ilimi ya fi kowa sani.
Wa adaban.
Da ladduba, shi annabi shine mafificin halittar Allah duka ilimi da ladduba.
Wa atqa.
Shine mafi halittar Allah tsoron Allah.
Wa akhsha'u.
Mafi halittar Allah dukkanin su khushu'i da kankan da kai ga Allah.
Faqad kana khairul khalqi.
Shehu ya ce haƙiƙa.
Fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ya kasance Fahaman mai girma ne.
فخما. مفخما.
Abin girmamawa ne na Allah, abin girmamawar bayan Allah.
وذو هيبة.
Mabocin kwarjini ne, alaihi salatu wassalam. Wai.
والمشي فيه.
Sai Shehu ya fara faɗin sifofin na jikin, sai ya ce wal mashayu, kaga tafiya, fihi cikin manzo Allah.
تقلؤ.
Cirata ne. Gaba ɗaya yake ɗagawa. Shi sa duk ina Allah zai nuna maka sahunsa, za ka gansu a jere, ba za ka ga sahu ɗaya nan ɗaya nan ba, shi a jere suke. Ko za ka sa wani abu za ka ga a saice suke. Ta kallo kenan.
وأزهار لون.
Shi mai farin launi ne na jikinsa, mai ratsi da jaja-jaja.
أدعج العين تزري.
Mai kuma faɗin ido ne, a ajal ai mai faɗin ido ne, kuma mai farin farin idon, kuma mai baƙin baƙin idon, kowanne ya kai gaya.
تزري بعين مان.
Idaniyar manzo tana wulakantawa da idaniyar ɓauna mai jego.
عند الحميلة ترتع.
Tarta'u da take kiwo a nan ga surkukin ganye a daji, in gango idan kar abin sha'awa. Idan ɓauna za ka gan shi sifar idan mutum, kyakkyawan ido. To idan annabi tana wulakantar da wannan idan. Dan idan da za a gani da jaja to jan ne, shi kuma manzo Allah sallallahu fari na farin annabi farin fari tatas ne, amma da ratsin madara madara a ciki. Kuma ba haka yake fari madara madara ba, akwai jijiyoyi a ciki, tsarin Allah mai kyau. Kar ka zaci an ce jijiyoyi ka zaci wargatsa irin naka, a'a, jijiyoyi ne a tsare jaja jaja kaɗan, kuma rubutu ne na Allah a idan ɗayan da idan ɗayan. Jijiyoyin da suke fito suna tare da sirrin nan ya gewayo ta nan fa innaka mansuru a cikin farin, shi kuma baƙin baƙi ne saɗin har yana da kore-kore dan baƙi. Sannan a cikin tsakiya kyar aka ga akwai Allahu, a nan kuma akwai Muhammadu. Ba irin na kowa ba ne, daban ne irin annabi.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Na
وأنجل عين.
Mai faɗin idanuwa ne.
أهدب الشفر.
Mai kuma gashin gefen ido ne.
واسع.
Jabinu Rasulullah mai yalwar tafi ne na manzo Allah.
والخلق أوسع.
Kai halitta dai na jikin manzon Allah mafi yalwa ne, duk abin da yake cikin annabi ba kut-kut, yalwatattu ne. Kuma kar ka ji an ce yalwatattu ne ka zaci fanka ma fanka, a'a, ba daidaita ne, daidai abin sha'awa.
أزج.
Shi annabi mai ɗan kwasashen gashin gidan ido ne.
وأقنى.
Mai zarkaɗe ɗan hanci ne har baka.
وجه داها.
Fuskan nan ta ɗa.
مدور.
Wannan shine muke siffanta shi da nu'ar alarama ko shine azajju. Gashin gira idan ya taho ya yi kwana. Ya cika ma a samu cikakken alarama ya shimfiɗa maka nu'ara. Haka gashin gira annabi yake. Kar ka ɗauka irin gashin gira ne wani ya yi wani haka, wani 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 ya yi haka, a'a, shi a shimfiɗa yake. Waje waɗa fuskar manzon Allah ga baki ɗayanta.
كثا.
Wani ya tuhu geman annabi kassan mai kauri ne.
وصدر موسع.
Da kuma ƙirji wanda yake abin yalwatawa.
ومنكبه.
Man kibuhu kafaɗin manzon Allah.
أعزم به.
Kai girmama da shi.
وإزامه دخام.
Wato ƙasusuwansa masu gwaɓi ne, kafaɗa tana da sugum, shi na ke sugum sugum kafaɗin manzon Allah. Ba salo salo ba ne, shi sugum sugum ne kafaɗin annabi, kama kusurwa ne da su saboda kwarjini. Haka suke, ba irin kakar ka zace irin kafaɗa ka ne shin faɗaɗɗiya kamar shanyayi. A na annabi a tsaye suke da kwana ta nan, Allah ya fitar da wani kwana a nan. Shi ne ma za ka ga tura suna kwaikwayon wannan akwat. Za ka ga ma'aikacin banki ko wani oga, za ga in ya sawo kwat saboda kwarjini, koyi ne na halittar Allah ta kwarjinin kafaɗar annabi. Inda ka ga masu kwat sun sawo haka, A cikinsu ma za ka ga sai manya.
وربع القد.
Shehu ya ce mai dirarren tsayuwa ne.
داها المرفع.
Ɗa abin ɗaukakawa ne zahiran wa baɗinan daga Allah, shi dirarre ne, a dire yake annabi, ba kishin gyaɗa, ba rashin nauyi, ba nauyi, haka yake a dire. Duk halittar Allah mutane su ne mafi kyan halitta, su ne masu daidaituwa. To dukkanin mutane gaba ɗaya tun daga Adamu har zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ba wanda ya fi annabi ruwa. Mafi yawan mu guragu ne, amma annabi ne yake addire, ƙafarsa ta hagu da ta dama iya ƙarfinsu dire suke daidai wa daida. Amma duk wani wanda kace za a duba ƙafafuwansa in za a tsaya sai ka gan shi a kishin gide. Sai dai kaɗan ko kaɗan ɗin ma ba su kai haka ba. Annabi ne kaɗai, kowa gurgu ne, inda kwamfuta za mu gwada ƙafa kowa sai ka gan shi gurgu ne. Annabi ne kaɗai da rarre lafiyayye. Shi sa shi wace rabul ƙaddi mai kai kana jin larabcin ka san mai ƙarfi ne. Rabul gaddi mai dirarre tsayuwa sallallahu alaihi wasallama.
Kaza adadun ablun.
Haka nan damtse na manzon Allah mai kauri ne, nan kenan, nan ɗin an shigo nan.
Wa ablu zira'uhu.
Haka kuma da zira'in nan nasa shi ma mai kauri ne, ba ɗan shut ba ne. Kuma karka ji an ce mai kauri ne ka zaci irin dankara dankara nan ne, riga ma sai an buɗe, a'a mai kauri ne nan. Ko kuma ka zaci an ce damtsansa mai kauri ne ka dinga hango kwanji irin na hogan. Ba da wani ba kwanji, ba wani alama kutufo. Kuma karka ji an ce ba haka ba, ka koma siffar kamar da siffar kwanjin annabi na mata salalulu haka. Babu shi annabi nasa bai da siffar na mata, kuma bai da siffar ƙarti masu kokawa, kuma ya fi duk wani ƙato ƙarfi a nan gurin, ya fi kuma kowane irin kyan hannu na mata kyau. Lamarin damtsan annabi sai imani. Siffar mata kasan su ana son nan a gansu salalalalo. Wani ya je yaro wace ta daka sosai nan ya kwanci, sai da aka zo irin an gama komai ta tube ya gani ba zai fita da guri ta na haɗari wannan haza haɗarin azim. To shi annabi nasa na musamman ne, kuma nan ɗin da kauri da faɗi, kuma kar ka ɗauka mai yawan, a'a, na annabi madaidaici ne. Na'am.
Murhabu rahatin.
Mai faɗin tafin hannu ne, hannun annabi da faɗi. In ka gaisa da shi za ka ji ya cika maka hannu, kuma ba za ka ji ya ka san wani hannun dan faɗinsa za ka ji ya ƙurana ka hannun, ka buɗe ka kai lambar ƙarshe amma baka iya rutsa hannun wani ba. To shi na annabi da faɗi, faɗin madaidaici. Duk girman hannunka ba za ka ce ka gaisa da mai ƙanƙanin hannu ba, annabi Muhammadu Mai faɗin tafin hannu ne.
sallallahu alaihi wasallam. Walanwaru talma'u.
Sannan masakai na baiwa suna ta walwalkatawa a hannun manzo Allah, kullum cikin baiwa hannun yake. Na'am.
Wasailu atrafin.
Mai dogayen yan yatsu ne sallallahu alaihi wasallama.
Wa gairu mushazzabin.
Amma ba masu zarkaɗa zarkaɗa ba ne, yan yatsun annabi dogaye ne, ba gujul gujul ba, dogaye ne. Amma kaka an ce dogaye ka zaci irin dogaye masu tsawo da yawa, a'a, madaidaita ne.
Azimu karadisin.
Mai girman ƙasusuwan kai ne.
Min alkhalqi arfa'u.
Shi ne mafi ɗaukaka daga halitta.
Wa ashnabu sagarin.
Akwai fa abin da ka ƙetare, amma mu je zuwa ga dogon diwani dai. Wa ashnabu sagrin, annabi sallallahu alaihi wasallama mai hasken nan ne na ushiriyoyi.
In tabassama yanjali.
Idan ta in yi murmushi sai kaga kafofin haƙorin annabi suna wal wal wal, haske na fita. Ushirya ta annabi ta nan ta gaba ce take da faɗi, amma kowane haƙori tsakanin kowane haƙori a rarraba suke, kowane kuma ta kowane waje in annabi ya buɗe ya murmushi ko ya magana haske ne yake fita.
Hasken kuma ba na tsoratarwa ba, kuma ba kore ba, ba ja ba, fari haka yake fita, kuma ba wanda zai baka tsoro ba. In ka gani ba za ka so ma ka daina gani ba. Isa ma farin ciki da aminci da jin daɗi. Shi sa ko babu fitila in yana guri ba a buƙatar fitila saboda hasken fuskarsa. Wal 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 in yi magana. Saboda tsakankanin haƙoran nasa kowane haƙori kafa ce kuma fitar da haske yake, kuma kowane haƙori zaman kansa yake. Ba wani haƙori da wata jijiya ta haɗu da wata jijiyar haƙori irin haƙoranmu. Yanzu za a ɓaɓɓake ma haƙorin nan hannanan sai ya ji ciwo saboda wayaran ɗin gaba ɗaya ne, direct ne kai naka. Shi ko wayaran ɗin annabi ba haka ba ne. Kowane haƙori da jijiyoyinsa shi kaɗai ne. Kowane haƙori baya taɓar wani haƙori. Da wani abu zai faru a ce haƙorin manzo ko da aka yi a Uhud ai sauran haƙoran ba su san an yi ba ma. Ka gani? Haka haƙorin annabi yake. Kuma cewa da haske ya inganta ruwa ya sai da Aisha. Ta tana ɗinka labule tana gyarawa manzala nan ɗakin ta zai zo. Bayan magariba annabi yana shigowa allura ta faɗi a cikin yashi. Tana lalubawa tana a hankali don kar ta binne. Sai sallama ya shigo, salamu alaikum. Sai ce me kike? Tana tsugune. Sai haske, sai ta hango allura sai ta ɗauka da hasken bakin sallamar da ita. Sai ta ce ya Rasulullahi, dama allura ta ce ta faɗi cikin yashi nake lallabawa saboda kana shigowa da kai magana haske daga bakin ku na gano allura gata nan za ta ɗinke labule. Ya kama ya karɓa ya taya ta ya ɗinke. Na'am.
كحب غمام.
Haƙorin manzon Allah kuma sifarsa kamar gudan girgije ne, ma'ana ƙanƙara. Haƙorinka kana da tsafta kana wanke shi gashi nan fari tas kamar alli ko to na annabi ba irin namu ba ne. Shi gilas ne kamar gilas. Gilas ne da ka sani na mota mai ƙyalli mai haske ƙarau wanda za ka iya hango gaba kuma kana ciki. To haƙoran annabi haka suke, ba irin namu ba ne. Shi da annabi ya riƙe haƙoransa ya datse, in ya buɗe labbansa za ka hango har cikin maƙogwaron. Irin nasa kenan.
أو لك البرق يلمأ.
Wajen haskakawa kuma da walƙatawa kai ka ce walƙiya ce take walƙatawa a tsakankanin haƙoran manzo Allah.
وهامته عظمى.
Makwalkwaɗar kai na manzan Allah babba ne, haka yake nan tun. Naman gwaron ma ba wai gashin ba, nan yana da tudu. Masa ko yaro ka gani da nan sashi makaranta a sha sha'ani. Haka kan manzon Allah yake, Usma babba ne.
لشعر ترجل.
Da kuma gashi wanda yake abin tsefewa tsefaffe akan manzon Allah, tsifar Allah.
وحافظ طرف.
Kan annabi da gashi kuma gashin a tsefe yake. Tsifa ta Allah, ba wanda zai ce ga gashin annabi ya yi cuku-cuku zai tsefe ko don yawansa, a Allah ne ya yi shi a tsefe, a sharce, a gyare. Amma dan tsananin ya koya mana tsafta, kullum annabi yana tare da kum, yana tsefewa kuma. A cikin jakarsa akwai kum, akwai asuwaki, akwai kwalli, akwai madubi. Dukkan nan da saboda tsafta. Haka Zaidu ɗan Harisa ta duk inda za a je yana ɗauke da wannan jakar. Na'am.
وحافظ طرف.
Shi manzo sallallahu alaihi wasallama mai kwantar da gani ne wajen duba.
ساكت.
Baya daga kansa haka haka, kullum idansa a ƙasa yake. Sakitun mai kawaici ne, mai shiru ba mai yawan magana ba ne.
فهو يخشأ.
Shi yana jin tsoron Allah, yana khushu'i kullum a cikin halin da yake.
وأحزانه
Bakan ciki na manzon Allah abin sadarwa ne da tafakkurin Allah.
موصولة بتفكر. وإن قال
Da abin da annabi ya shiga hali ka gan shi cikin damuwa, yana hawaye, wani lokacin ka gan shi haka gashi nan, to tunanin Allah ne. Allah kawai yake da Allah yake tunani, amma ba wani abin duniya ba wata harka ta sa annabi damuwa ya shiga bakin ciki ba.
Kamar yadda aka sani, baya fushi sai an taɓa Allah. To in ka gan shi cikin damuwa da baƙin ciki, shi ma a cikin Allah ne, tunanin Allah yake da tsoron Allah.
وإن قال
In ya yi faɗi kuma, yana faɗar rarrabewa.
قال الفصل. والحق يرجع.
Yana komawa kuma kullum cikin batunsa zuwa gaskiya.
وينظر لهزا.
Yana yin duba harara harara saboda kunya, baya ƙura ido. Ɗan kallo ya kau da kai haka annabi kallonsa. Na
وهو للأرض غالبا.
Shi kuma mafi yawan dubansa zuwa ƙasa ne, saboda yana ƙara hushuri da tafakkuri cikin Allah.
يسوق صحابا.
Yana kora sahabbai wajen tafiya a gabansa.
والملائكة تتبع.
Mala'iku kuma su ne suke biyo bayan manzo Allah, saboda illa biyu. Ta farko tawaru, baya da ya tafiya gaban kowa, duk su shige gaba, kowa ya san haka suke tafiya. Sannan kuma bayansa mala'iku ne, in ya ce su tsaya baya ya yi gaba, in sun cakuɗu da mala'iku abin ba zai kyau ba. Saboda haka shi annabi yana bayansu, mala'iku na bayansa.